Ki duba fa ki ga falon gidanki kamar gidan gwamna.
Saboda duk daularsa in dai babu soyayya, ai ba zaman aure.
Kawai ni yanzu abu ɗaya da yake damuna, ba zan iya zama in kama a ce mijina yana neman mata ko yana shan sigari. Don in ko na tabbatar da haka, a ranar zan miƙa hannuwana ya bani takardata.
Kuma shi neman mata da ke gani ai bala'i ne, haka ma shi shan taban.
Shi yasa baki san illar ta ba.
Gaskiya ba zan iya sani ba tunda mijina baya sha kuma ban taba alaka da wani mai shan sigari ba.
SDY, na ga kina ta kallo na, lafiya?
Ba dole in kalle ka ba, na ga kayi kyau ne sosai. Kayi fita irin na angwaye ɗin nan.
Saboda duk burin mutum yana son a ce matarsa ta iya girki.
Gaskiya na ji daɗin maganar nan. Baka tunanin shefane mai gidan ne yasa amaryan ta iya girki?
Aisha, exam ɗin mu fa ya gabato.
Gaskiya kin gama ba ma wanda yake niyan karatun a cikin mu.
Gaskiya ya kamata mu riƙa karatu yanzu.
Za mu dai yi karatun ma tun da dai kin ga final exam ne, amma dai ni gaskiya karatun nan baya kaina sosai saboda ko ka yi karatun ma ba wani ƙoƙarin ka ake gani ba.
Gaskiya ya kamata mu riƙa karatu yanzu saboda kin ga wannan chatting ɗin ba inda zai kai mu. Kin san malaman nan ba kirki gare su ba, kai karatu ma sun baka carry over bare ba kai ba.
A to ba gara ma ban yi ban suka bani, kin ga ai ba haushi zan ji ba, amma dai in yi karatu su bani kin ga ai abin da yawa. Kanda kawai na ci gaba da chatting ɗina ya fi min ma.
Gaskiya akwai matsala don ni Hajiya ta takura min wallahi.
Kan gaskiya ki dai kawai kin ga zai taimaka mana duka. Wa alaikum salam. A'a, san da zuwa.
Sannu.
Sannu sosai.
Sannu.
Ikon Allah. Sai ga kina ashe kina.
Matso kusa mana.
Ya garin dai?
Lafiya ne wallahi.
Ya aiki? Ɗan mata.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Dan Allah wajen ki na zo. Dan Allah ƙawata, alfarman nan dai da kike min. Dan Allah ƙawata ki taimaka mini. Dan Allah ki ara min wayanki. Sabo na daɗe ban hau chatting ba. Kuma akwai mutane na wanda nake so in ringa tura musu da saƙonni.
Wai ki har yanzu ba za ki daina wannan are-aren naki ba? Ki ari wannan, ki ari wannan. Ki ari waya ki ringa musu ƙarya, ba kya tunani wata rana za su gane cewa wayan nan ba naki bace ba?
To kamanya?
Ha, kamar yadda kike zuwa ki karɓa ki tafi mana.
Ke ba za ki gane ba. Ƙawata dan Allah ki bani.
Kin ga Aisha, wannan dai wayar dai kwanan ta 3. Gashi dai ni yanzu ba zan iya hana ta ba.
Da ba za ki iya ba mana.
Ga waya dai yanzu.
Gaskiya ba ki ba.
Amma dan Allah kake min wasa da ita.
Kai. Gaskiya wayan nan ta min kyau. Kai. Gaskiya ƙawata fa kina jin daɗi.
A'a ba komai mana, lokacin da ta je ta jangalo wani abun kin ga ke zai dama ko?
Ƙawata? Dan Allah alfarma ta biyu. Ki taimaka. Dan Allah ina so ki bani aron kayanki masu kyau. Wannan zan sa in ɗora a kai. Kin ga mutane na in sun gani su ce yasu.
Ki karɓi kaya, ki karɓi waya, ki sa ki ɗauki hoto duka su je su ringa gani duka kuma ba naki ba?
To ke ina ruwanki ne?
A'a ni ba haka nake ba, kawai dai gaskiya ne nake so na faɗa miki.
Gaskiya ke ɗin nan ko sai a hankali. To idan ban ari kaya a wajen ta ba to a wajen wa zan ara?
Aisha ba komai. In ta ara yau ai ba ta ara wata rana ba. Mu je kin ji in baki.
Zo mu je wannan ina baki ba wallahi.
A ke ne dai baki ba.
Aisha baki da dama wallahi. Ina zuwa.
Matsala ta ɗaya da kai Salisu, ba ka da aikin yi sai chatting da 'yan mata. Garin wannan chatting ɗin naka wata rana sai ka haɗu da wadda za ta cutar ma da rayuwa ko kuma ka haɗu da aljana.
Amma gaskiya ka rena ni. To kai in banda ma ka rena mun wayo, ya za ka dubi kamata ka ce mun wata mace za ta yaudare ni? Haɓa. Wayayye ne fa ni. Kana tunanin akwai wata mace da ta isa ta yaudare ni ne?
Ka bar cika baki, 'yan mata sun wuce inda kake tunani a yanzu.
Kai ma baka gajiya da asarar yawun bakinka.
Wannan gayan fa ba zai taɓa jin abin da kake gaya masa ba. Gwara ka haƙura, tun yaushe kake mai magana akan chatting chatting ɗin nan ya ƙi ya ji. Kawai ka haƙura ka rabu da shi.
Shikenan, Allah ya bashi sa'a.
Amin summa amin.
Kai. Ban taɓa ganin majalisa irin mai sa ido irin majalisar nan tamu ba. Wai yanzu saboda Allah mu a ce in za mu zaman mu a nan gurin, wai wani ba zai ƙyale kowa ya ra'ayinsa ba? Duk sa tsabar sa ido, duk abin da wani yake wani yana hangensa. Ai ya kamata kowa ya iya allansa ya wanki.
Kaga abokin tafiya, shi yasa kake burge ni. Shi yasa ko shawara ce da kai kaɗai nake yi.
To ma da ka dakaci, bari in baku wani labari ku ji.
Ina jin ka.
Akwai wani abokinmu ta hanyar sanadiyar social network ɗin nan da yake abin nan, kullum yana kai, kullum yana kai. To ka san duk abin da ka dukufa a kai da wuya baka samu nasara ba. To kullum yana, kullum shi da ya chatting, har muke masa tsiya yadda kuke damun sa ɗin nan yanzu haka. Wata rana kawai ya je ya kama wata ƴar wasu mai ƴar wani babban mai kuɗi. Ya watso mata ta watsa mai, ya watso ƙarshe dai kawai mai kuɗin nan ya ce mata ta fito da wanda take so. Ta ce shi take so, aka nemo shi. Wato nake gaya maka da ya zo, yana zuwa aka ce ya fito. Kawai ya buɗe cikinsa ya faɗa musu gaskiya cewar shi talaka ne, ɗan talaka, ba shi da komai. Kawai aka ce ya fito, ya zo kawai. Yana zuwa aka karɓi takardunsa aka duba. Yanzu ka san me ya samu? Yana can Navy ne, sojan ruwa, kuma senior officer. Yanzu in ka ga gidan da yake tamfatsa a unguwarsu za ka yi mamaki. Me ya jawo masa? Social network ne, don haka kawai a ci gaba da gashi.
Shikenan, ga fili ga mai doki.
Wai ku tsaya ma in tambaye ku tukunna, me ya shafe ku da rayuwata? Ina ruwanku? Ku a cikinku akwai wanda na taɓa sakawa ya abin da baya so? Saboda haka rayuwata ce, ku ƙyale ni in yi abina. Ka kowa ya sake shiga min rayuwa.
Shikenan, abin naka ai ya kai da haka. Allah ya huci zuciyarka. Shikenan.
Bismillahi. Ya ake ciki ne?
Kai dai bari.
Na ji sai kawai kake faɗa.
Ni na san me na gani.
Ya kamata ni ma ka dai ɗan sanar da ni tunda ni abun ya gagara har yanzu. Ya aka ne?
Ya ne?
Wani ne baka guri ne jiya da na ga abin da haka. Bismillah. Ya aka yi? Na dawo. Ya kamata ka ɗan katse mu ɗan tattauna abin da mu tattauna.
Kai me naka ne a ciki ne?
Ai magana ya kamata ma tsaya muna ta chatting ko ai hira ba za mu taɓa ba ko yaya. Inda ana yi ana maka. Okay. Allah kiyaye. Gabi. Kai. Allah ya zo ki. Wallahi ga nan ma ni ban taɓa ganin irinsa ba wallahi.
Ta Dija. Wannan mutum ko aljan?
Me yake faruwa?
Duba ka gani.
Kai. Godiya ta tabbata ga Ubangijin wannan yarinya. Zuki.
Kai.
A ina ka samo ta?
Kai, ban gane a ina na samo ta ba. A ina na samo ta ko a ina ta samo ni? Kana gani fa yanzu ta turo min friend request. Ha? Kai.
Gaskiya dai wannan yarinyar ta yi.
To ce maka akai ni din na wasa ne? Wato saboda kana gani na kullun shi yasa kake nema ka rena ni.
Ai ba maganar reni ba ce, abin ne abin mamaki. Yanzu wannan yarinya ko ni na same ta ai lafiya lau kenan ma na daina kula kowace mace a duniya.
To.
Allah kuwa.
Sai kai. La. Kaga.
Me ya faru?
Ta tura min da sako.
Me ta ce ma kenan?
Thank you for accepting my request.
Gaskiya ne, ana yadda tana yin ka. To wai kawai ka ci gaba da gashi. Gurin nan gaskiya kakkai wasa. Saboda ka samu kayi dace dai kawai in gaya ma a taƙaice.
Kai ba ma dole in shiga gaba abi ni ba. Kaga idan ka ji ni shiru mun yi nisa a hirar soyayya, saboda haka sai kai mun uzuri.
Kakka damu, ku ci gaba, ni ma bari in ɗan je can in dawo.
Ya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina ya akai?
Yaushe ka dawo? Ko baka tafi bane?
Yanzu na da ina ta sallama ai kana ta abin nan.
Shi ne ka firgita na haka?
Ko ka zaci aljani ne?
Wallahi fa.
Ga aljana nan kana ta magana da ita a waya? Ka zuba mata ido sai kallon ta kake?
Kai kalli fa.
Kai, wannan ta turo maka yanzu?
Eh. Haba.
Gaskiya abokina kana sharafin kafa.
Ana magana ne.
Abokina ko kai ma abin ya zo ne?
Wani abu.
Auren jari.
Allah sa, Allah amin. Ai kwada na fi kowa jin daɗi.
Gaskiya da ni ma da na ji maka daɗi.
Ha.
Kuma fa kaga alamar yarinyar nan kamar ba kana gani ka san yar masu kuɗi ce, hutu ya ratsa jikinta.
Ana magana ne? Yanzu haka ma labarin take bani fa.
Dan ba ne in sha mana.
Suna duba ita da iyayenta. Sati mai zuwa za su dawo.
Kai, amma ka yi dace.
Gashi tana mutuwar sona.
Ai abin ya ban mamaki daga haɗuwar ku har ta baka labari ta saki jiki da kai haka.
Ai tana da saurin abin ga. Ka ji ma me ta ce?
A.
Magana aure muka yi. Na ce mata ni ban shirya ba. La ta ce in dai ban shirya ba ita babu matsala. Ba abin da zai gagara.
Za dai a maimaita ta labarin nan kawai.
Ka gani? Allah ya tabbatar.
Amin. Ai ko zan taya ka da addu'a. Allah tabbatar da hakan.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Kar ku manta, Media Suite TV.
Yanzu yaushe ne za ku dawo daga Abuja? Allah. Shikenan. Take good care of yourself for me, huh? No. Thank you. Love you too. Hey, sweetheart. La na matsin ganki. Na matsin ga kyakkyawar surarki. Na matsi mu haɗu. Ha.
To ke nake jira fa. Na ga abin zaman na ya isa. Duk da dai muna shirin a ƙaru.
Dai ai kuma ba ta fara jirga ni ba tun yanzu. Jaruma, jaruma. Jaruma Lantana ke. Ya aka yi ciki ne?
A yau kai ne kuma anguwa?
A to ai ta ne kawai yau. Bari in shigo wani daidai wannan lokacin kawai mu zo mu dan tattauna.
To ya garin?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau.
Ya baban?
Lafiya ƙalau.
Kin san wani abu?
A'a.
So nake in sanar da ke fotunanki suna nan suna zagayawa a network. Mutumin sai rasibin yake.
Kai Musa kenan.
Wallahi kin san wani abu ma da nake so in fara kwanan nan?
A'a.
So nake in fara tattara voice message ina tura masa yana karɓa a matsayin ke kike yi.
Musa.
Na'am.
Anya ko mutumin nan idan ya gane kana ga ba matsala?
Ke barin gaya miki, kina kallon wanda zai gane abu a ido ma kin gane zai gane. Ke saboda tsabar rashin basira na mutumin nan, yadda ka san da ka yake tafiya. Ke barin ga chatting din ma, chatting din da kike gani yana yi. Kwanan nan da ƙyar na koya masa ya kasa koya.
Ka ce kenan ba shi da ilimi.
To ai rashin ilimi ma in dai da tunani da basira akan mutum da kuma wayo, ai wannan duk abu ne mai sauƙi ko baka da ilimi ba kowa ne zai gane ba.
Ka ganka?
Mahaukaci ma yake shiga babbar riga ya wuce? Shi gaba ɗaya bari in gaya miki ba ilimin ba tunanin ba gaba ɗaya da ka san da ɗan akuya aka yi hakikarsa haka yake.
Kai Musa.
Kan ki je na ta taɓa mutumin kwanan da zai an gizo kuɗi fa.
Ba ruwa na Musa. Kai ka saba kai ne can kai ne can.
Kwanan nan nan ba da daɗewa ba. Zai turo, zan bi ta wata hanya akwai wasu maƙudan kuɗi da zai turo. Ni zan yi amfani da kuɗin.
Ni dai ba ruwa.
Eh?
Ni dai ba ruwa na.
Ke kafin da tashi ma tuni ke kin auren ki tuni ma mai bi kina da yaya uku. Ki na gaya miki fa yadda kazan da kai yake tafiya saboda tsabar jahilci. Ba
Wallahi budurwa ta ce in gama tun shekaran jiya nake neman wayar ta ki shiga. Ban san me matsalar ba. Kuma sun ce min za su taso daga Dubai su zo Abuja kuma Eh, ko ba ku yadda ba ne?
Dubai?
Wallahi ita da iyayenta ne da suka taho daga Dubai za su tsaya Abuja. Wallahi wai baya shiga, ban san ko me matsalar ba. Ku ban shawara ya zan yi. Kuma kuna rabuwa da ita fa kenan. Ba za mu yi magana ba? A gaskiya ni ba zan iya bari har sai daɗi ya dawo sati biyu fa. A ba zan iya bari ba gaskiya. Wai mama na ne ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Subhanallah.
Wai za a yi mata aiki kuma kuɗin aikin 250,000. Kanwar mama na tana da 100,000 a hannunta. Kaga ina neman cikon 150,000. Da Allah shine nake so karanta mu.
To kai yanzu da ka karɓi rancen 150,000 ina zaka same su ka biya?
Ai kaga na sha kwana da mun yawo A kai.
Ko haka ne? Mijin hajiya, mijin hajiya. Allah kuwa haka zaka zama.
Bayan su mu bebin nan ko hoton ta ba mu taɓa gani ba har yanzu.
Na yi imanin idan dai ka ga hoton Sumi ko bacci ba za ka iya yi ba. Dan fa ka gani.
Wannan ai na santa.
Kai. Ka ji mutum ne da take hankar Dubai Abuja, kai da ko Abuja baka taba zuwa ba ina ka santa?
Mutum yadda take a bayan gidanmu.
Ko ba bayan gida ba. Ita ce, wallahi ita ce.
Yaƙi da zuciya.